بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن الله على العبيد littafi na Muhammad ibn Abdul Wahab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala a cikin Masjidul Imam Nawawi rahimahullahu jalla fi'ila. A satin da ya gabata mun dakata a babi na 23 min silsilatu durusi abwabi hadha al-kitab al-mubarak, wanda a yau za mu ci gaba daga inda muka dakata a satin da ya gabata, wanda shine akan babi na 24 min abwabi hadha kitab, wanda malam ya mai take da babu ma jaa fi sihr, babi da ya zo zai yi bayanin game da hukuncin sihiri a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sihiri yana daga cikin nau'uka na shirka. Sihiri yana daga cikin abubuwan da ke warware kalimatu shahada alfariqa bainal kufri wal islam. Sihiri na daga cikin abun da Allah Maɗaukakin sarki ya yi tsinuwa ga wanda yake yin shi. Sihiri na daga cikin abun da yake jawo bala'i a cikin al'umma. Sihiri na daga cikin abun da ke jawo tarwatsewa da taɓarɓarewa lamuran kowace al'umma da ta samu kanta a cikin wannan mummunan aikin, wannan bala'in mai girma, wanda babu ko shakka a tsawon tarihi da shuɗewar zamuna sihiri yana ta ƙara haɓakowa, yana ta ƙara watsuwa a cikin al'umma, wanda idan ka dubi wannan al'ummar tamu a yau za ka tarar da sihiri da ake a cikinta ya fi girma fiye da wanda yake faruwa a zamunna da suka gabata. Illa wannan babu ko shakka sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Duk lokacin da bawa ya buɗe wata ƙofa ta sharri, to fa tabbas wannan sharrin ba zai taƙaitu a kan shi kaɗai karan kan shi ba. A'a, duk wanda ya bi shi, duk wanda ya koyi da shi, duk wanda ya aikata shi, shi ma yana da wani kiflin a cikin shi, yana da wani zunubi da ya kasance zai samu, duba da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ingantacce wanda ke cikin Sahihul Jami'i Saghir, yana cikin Sahihul Bukhari, haka ma da Sunan Ibn Majah da Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali rahimahumullahu ta'ala, wanda manzon Allah yake cewa man sanna fil Islami sunnata khairun, duk wanda ya sunnanta wata sunna ta alkhairi a cikin musulunci, to yana da ladatta da ladar duk wanda ya aiki da wannan sunnar a bayan shi ba tare da ya rage komai daga cikin ladar shi ba, in ji manzon Allah. Haka ma duk wanda ya sunnanta wanda mummunan sunna a cikin musulunci, ya aikata wani mummunan aiki da ya zo da shi ba a samu wani shi ya aikata shi ba, to shi ma fa yana da zunubi da zunubin duk wanda ya bi shi a bayan shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da Allah ya zalunci kowanne daga cikinsu ba. A Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala wa ra'ah yake ambatawa a cikin I'anatul Mustafid bi sharhi Kitab at-Tauhid a shafi na 439, a inda yake sharha ma wannan babin da abin da ke cikin shi, yake cewa Malam Muhammad ibn Abdul Wahhab ya kulla baboba da ke gabanin wannan, inda yake bayyana anwa'i shirk, nau'uka na shirka, nau'uka na abin da ke fidda mutum a cikin addinin Allah, sai ya ambaci as-sihru daga cikinsu, ya ambaci sihiri, tsafi, tsubbo, bokanci da dukkanin abin da ke da alaƙa da shi a cikin wannan babin, duba da cewa shi ma wani nau'i ne mai girma daga cikin nau'uka na shirka da kuma hanyoyin da ke fidda mutum daga addinin Allah su raba shi da imani ga baki ɗaya. Wanda me as-sihr fi lughati al-arabiyya wa fi istilah shari'a, me ma'anar sihiri?
Ga yaren Larabci, me ma'anar sihiri ga yare na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wanda kamar irin su idan ka dubi Tajul Arus da irin su An-Nihaya fi Gharib al-Hadith wal Athar, littafai da suke sharha makalmomin da ke cikin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah, suke bayyana cewa as-sihru kullu ma latifa wa khafiya sababu, dukkanin abun da ya ɓoyu aka kasa gane haƙiƙanin abun da ke cikin shi, ana kiran shi as-sihr ga istilahi na lughal arabiyya, harshen Larabci. Dukkanin abun da ya ɓoyu aka kasa gane haƙiƙanin shi, ana kiran shi as-sihr. Daga nan ne aka ambaci as-sahar, lokacin sahur ko kuma wato alfijir, wannan a matsayin wannan sunan na as-sahar, kamar yadda Allah ya ambata game da bayin shi na kirki da cewa kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Bayin Allah sun kasance a cikin dare kaɗan ne kaɗai suke bacci. Tatajafa junubuhum anil madaji'i, in ji Allah a wata aya. Sasannin jikin jikukuna na bayin Allah suna nisanta gadaje, shimfiɗu, suna miƙewa. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna roƙon ubangijinsu suna masu cike da tamanin Allah zai ba su, sa'annan suna jin tsoron azabar ubangijinsu a gobe kiyama. Sai Allah ya ce wa bil ashari hum yastaghfirun. A lokacin suhur sun kasance suna neman gafarar Allah. A lokacin sudusi na ƙarshen dare da ya rage, ba abin da ya saura ga hudowa alfijir illa daƙiƙu, za su dinga ta neman gafarar Allah Maɗaukakin sarki. Wanda as-sahar babu ko shakka an kiraye shi da wannan ne saboda ya ɓoye a ƙarshen dare, ba a ganin shi. Li'annahu khafi, wa kullu ma latafa ya'ni daqqa wa khafiya sababuhu 'an an-nas yusamma sihran fil lugha. Dukkanin abun da ya ɓoyu aka kasa gane shi, ba iya fahimtar shi, ana kiran shi as-sihr a cikin harshen Larabci. Ga nan ne aka samu hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce da yake cewa inna minal bayani la sihra. Wallahi cikin bayani, magana, akwai sihiri a cikinta. Ma'ana huwa al-kalamul baligh, magana da ta kasance wadda ke cike da fasaha da iya saita lafuzza, akwai sihiri a cikinta. Li'annahu yastamilu an-nufus wa yu'athir fiha kama yu'athir as-sihr. Domin magana da za a samu mutum da yake da zalaka da balaga da fasaha yayi, sai ta yi tasiri, ta iya jawo hankulan mutane, ta iya jawo ra'ayukan mutane, ya iya canja tunanukansu, ya iya canja ra'ayukansu a lokaci kaɗan ne, saboda iya magana shi, saboda kaifin harshen shi. Su duka ga wannan, ga yaren Larabci duka ana amfani da wannan. Illa annahu laysa haraman wa kadhalika namima. Sai dai cewa bayani wanda ke jan hankalin mutane, ya ɗauke musu hankula daga wata duniya zuwa wata, wannan ba a kiran shi sihiri, illa iya magana ne, zalaka ce, fasaha ce, balaga ce, kaifin harshe ne. Akwai wanda duk lokacin da ka zauna a gaba gare shi ka saurari magana ce, to fa tabbas zai iya yi nasara a kanka, ko da kana akan gaskiya, saboda kaifin harshe da Allah ya bashi. Wannan in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kuma akwai mutanen da suke da wannan har yanzu a gidan duniya. Summiyat harama sihra li'annaha ta'malu amal as-sihr fil ifsad bainan nas. Haka idan ka ɗauki annamima, manzon Allah ma ya ambaci annamimanci matsayin sihiri, saboda yadda yake tafiya wurin jefa ɓanna a tsakanin mutane, wurin sanya ƙiyayya a tsakanin mutane. Magana za a ɗauko daga wancan gidan zuwa wannan, daga wancan ƙungiyar zuwa wannan, daga wancan majalisin zuwa wannan, magana ƙwara ɗaya sai ta yi tasirin sababar da ɓannar da za ta iya kai mutane su rabu da imaninsu ga baki ɗaya. Aikin annamimanci kenan a cikin al'umma. So shi ma an ambace shi da wannan a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ta'rif as-sihr fi shar'i, amma me definition na sihiri, magic, a shari'ar musulunci, duba da Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malamai suke cewa fasihru ibaratun an azaim wa ruqan wa iqad yu'athiru fi badan al-mashhur bi qatl aw bil marad. Sihiri wata ibara ce da ake amfani da ita ta fuskar amfani da surkulle, amfani da tofi, amfani da ruƙuyoyi, amfani da zantuka, Da kulle-kulle waɗanda ke iya tasiri a cikin jikin wanda aka masihirin, ta fuskar kowannen sihirin da aka mai ya zamto a dalilin mutuwar shi ko ya zamto dalilin kamuwar shi da rashin lafiya. Tofi da ake samu a ƙulla cikin wani ƙulli a yi wata magana da za a zo a yi ta, ko wasu surkulle da za a dinga karantawa, wasu talasimai da za a dinga karantawa, sai tasiri a jikin wanda aka yi don shi, don abin ya kama shi, sai ya zamto dalilin mutuwa ce ko dalilin kamo shi da rashin lafiya. Aw bil ikhlal bi aqlihi, ko kuma dalilin jaye mushi hankali ga baki ɗaya, a iya kawo mushi rudani a cikin hankalin shi. Aw yufarriqu bayna zawjayn, ko kuma dalilin rabawa tsakanin ma'aurata, tsakanin miji da kuma matar shi. Aw ya'khudhu zawj an zawjatihi, ko kuma idan aka yi wannan sihirin, wannan qalasiman, waɗannan zantukan, waɗannan rukoyin da za a karanta, waɗannan tofin da za a yi a cikin wannan kullin da za a je a yi, sai iya sababar da miji ya rabu da matar shi, ta yadda fala yastati rasul ilaiha, bai iya samun dama kaiwa zuwa gare ta ta fuskar biyan buƙatar shi ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce wa min sharrin naffathati fil iqad, ya'ani as-sawahir. Kuma ka nemi tsarin Allah daga sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle. Fassara gida kenan, wadda fassara mai inci. Kuma ka nemi tsarin Allah daga sharrin mata masihirta, waɗanda ke zuwa su je su yi sihiri a cikin abun nan dare, su shiga a ɗakuna masu duhu, su je su tofa abin da za su tofa, su faɗi abin da za su faɗi, su kirayi sunayen aljanu manya-manya daga cikinsu, a yi saɓin Allah, a yi shirka da Allah. Su ka nemi tsarin Allah daga sharrukansu. Fasahiru ya'qidu al-iqd bil khayt thumma yanfusu fiha min riqihi wa yasta'inu bish-shaytan. Wannan shi mai sihiri, ɗan tsibbo, ɗan duba, boka, ya kasance yana tofi ne a cikin wani kulli. Zare ne za a samu, wani zane ne za a samu, gashin mutum ne za a samu, wani abu ne daga cikin tufafin shi za a samu, wani abu ne da ya kasance na amfani da shi sai a samu, sai ya tofa abin da zai tofawa a ciki, ya nemi taimako daga shaidanun miyagun aljanu a wannan halin, ya yi amfani da yawon shi ya tofa a ciki, a kirayi sunayen manya-manyan aljanu. Wa yu'athiru hadha bi idnillahi fil mashhuri imma qatlan wa imma marada. Sai wannan da izinin Allah alkauni alqadari bihi, ko kuma babu wanda sihiri ba zai ma shi ba a gidan duniya, amma shi muka dinga yi. To wallahi idan duniya gabaki ɗayanta za ta cika da masihirta, kowa ya koma ɗan tsibbo, ya jefo abin da zai jefo, kullun shi ya haɗa da sarakunan aljanu da kowa da kowa, wallahi wannan ba zai tasiri gare mu ba sai da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi ake buƙatar mu samu a cikin zukatanmu, mu yadda da wannan a cikin wato rayukanmu. Wannan babu ko shakka an manzon Allah sihiri, har sai da ya koma hankalin manzon Allah ya gushe. Annabi na tamanin ya aikata abu kuma alhali bai aikata ba, a dalilin mummunan tasirin sihiri. Ya Allah, ka ƙara mana ƙarfin imani. Wa qaulillahi ta'ala, malam ya ce da kun faɗin Allah Maɗaukaki, wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Tabbas su sun sani, wala qad alimu, tabbas su sun sani, laman ishtarahu, lalle duk wanda ya sayi wannan sihirin, ana magana kan al-yahudu wan nasara, duk wanda ya ɗauki sihiri ya je aka koya mushi, ya koyi sihiri ya dinga yi, sai ya ba attaura da hukunce-hukuncen da ke cikinta, ya bar wannan shari'ar ta Allah da ke cikin attaura, ma lahu fil akhirati min khalaqa, wannan bai da wani kaso na gidan aljanna a gobe kiyama. Duk wanda ya bi sihiri, ya bi masu sihiri, ya je aka yi ma wani, ya je ya biya kuɗi aka mani, ko shi karan kan shayi, ya kwanda sanin cewa idan bai tuba zuwa ga Allah ba, wannan bai da wani rabo a gaban Allah gobe kiyama. Wanda wannan ayar, kamar yadda malaman tafsiri suka bayyana, kamar irin su Al-Hafiz Ibn Kathir da irin su Al-Imam Ibn Jarir At-Tabari da irin su Muhammad Al-Amin Shinqiti, manya-manyan maluman tafsiri suke bayanin cewa wannan ayar ta sauka ne jarabawa ga Banu Adam gabaki ɗayansu. Wanda idan ka ɗauko asalinta a cikin Alƙur'ani a Suratul Baqara aya ta 102, Allah yake cewa wattaba'u ma tatul shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihr Yu'allimuna an-nasa as-sihr wama yu'allimani واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله فيتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون إن شاء الله. Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, kuma sun bi ma tatlu shayatin, abin da shaydanu suke karantarwa suke koyarwa, ala mulki Sulaiman, a lokacin mulki na Annabi Sulaiman. Wanda wannan duba da tafsirai na malamai an samu Isra'iliyat da dama game da wannan, wanda cewa tun a lokacin tarihin Babylon, ƙasar Babila, sihiri nan ya yanke saƙa, nan ya samu gindin zama. Tun a wancan lokacin ake samun sirce-sirce kala-kala da ake yi a doron ƙasa a wannan halin a ƙarƙashin mulkin Annabi Suleiman. Allah ya ce suka bi abin da shaidanu suka karantar ala mulki Suleiman. To sai Allah ya barrantar da Annabi Suleiman, saboda sun zo suna bayyana cewa bayan Annabi Suleiman ya samu tafiya ta wucin gadi, suka zo daga baya suka ɗauko littattafai na sihiri su shaidanu, tunda Allah ya sahare mushi ikon ba shaidanu na aljanu da na kirki daga cikin su umarni, ya amalna lahu min maharib wa tamathila wa jifan kal jawab wa qudur rasiyat i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi shakur. Allah madaukin sarki ya yassare ma Annabi Suleiman wannan ikon, zai iya ba aljani umarni ya je ya aiki kaza kuma ya aikata. Wanda ai a dalilin cewa hatta su shaidanun aljanu, bal duka duniya ba wanda ya san gaibi sai Allah. Ya sa su aiki, Annabi Suleiman suna mishi aiki, amma a nan tsaye inda yake na ganin su Allah ya karɓi rayuwa tai, ba san da cewa ya mutu ba, babu wanda ya nuna musu cewa Annabi Suleiman ya kau illa dabbatin min al-ardi ta'kulu min sa'ata, sai face gara wannan fa dabba ta ƙasa da take cin wannan sannu ta rashi. A lokacin da ya faɗi suka gane cewa yanzu fa ya mutu bai rayu ashe. Sai ya bayyana ga shedanu cewa ai da a ce sun san gaibi ma labisu fil azabi shadid, da ba su tabbata ba a cikin azaba mai raɗaɗi. Suna nan kullum suna ta aiki, ba san ashe ya mutu ba, suna tamani yana kallon su a wannan halin. Ba wanda ya san gaibi sai Allah madaukakin sarki. Shedanu ƙarya suke yi a wannan halin. Sai Allah ya barrantar da Annabi Suleiman cewa shi bai koyi sihiri ba, sannan shi bai koyi da sihiri ba, sannan shi babu wani zobe da yake amfani da shi wanda a dalilin shi ne yake mulka aljanu da mutane da sauran halittun Allah gabaki ɗaya. Allah ya ce mi wa ma kafara Sulaimanu, Sulaimanu fa bai kafirta ba ta fuskan me yin sihiri. Wanda a nan zai bayyana maka wani sirri da ke nuna maka cewa ashe sihiri kafirci ne, sannan wanda ke yin shi kafiri ne bisa ga Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Yace wa ma kafara Sulaimanu, sai ya ce me walakinna shayatina kafaru, ai shaidanu su ne waɗanda suka kafirce, domin me yu'allimuna nasa as-sihra, suna koya wa mutane sihiri. Bayan Annabi Suleiman ya dawo, suka je suka ɗauko waɗannan littattafan gabaki ɗaya na sihiri suka aza ƙarƙashin karagatai da cewa ai kun ga waɗannan littattafan da su ne Sulaimanu ke amfani yana mulkar ku, kuma ku zo ku koya, idan kuka koya tabbas za ku iya mulkar kowa, za ku fita daga cikin wannan baƙin mulkin nashi. To sai Allah ya barrantar da Annabi Suleiman. Dama haka Allah yake yi, idan kana tare da Allah kwantar da hankalinka, duk wanda zai kaidi zai makirci wallahi manta da shi gabaki ɗaya. Su ta kaidin su Allah zai warware, su ta makircin su Allah zai warware. Kai dai ka riƙe gaskiya ka zauna a kanta ka samu kwanciyar hankali. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, shi Allah kullun kariyan masu imani yake yi. Duk wanda Allah yake mai faɗa wallahi baya faɗa, ko jijiye waya ba zai tayar ba gabaki ɗaya.
Saboda tare yake da Allah a kodayaushe. So haka Allah maɗaukin sarki ya bayyana. To sai Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila 'ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Sannan wannan ya kasance daga cikin jarabawa da Allah ya mutane a wannan halin da duniya gabaki ɗayanta. Wa ma unzila 'ala al-malakaini, da abinda aka saukar alal malakaini akan wasu mala'iku guda biyu, bi Babila, a ƙasar Babylon, su ne Haruta da Marut. Waɗannan ba shaidanu ba ne, mala'iku ne Allah ya saukar ta fuskar jarabawa ga mutanen duniya gabaki ɗaya, ga banu Adam. Allah ya saukar da su da cewa su koyar da sihiri, ba dan a yi sihirin ba, ba dan sihirin ya inganta ba, ba dan sihirin ya halasta ba, sai dai mi ala wajhil ibtila wal ikhtibar, sai dai ta fuskar mai jarabawa da Allah ya jefa musiba ga mutanen duniya. Shin za su bi? Allah ya saukar da wannan mala'ikun suna koyar da sihiri ga mutane shi ta fuskar jarabawa. Wannan shine bayanin dukkanin Ahlus sunnati wal jama'a min al mufassirin wal muhaddisin da dukkanin su gabaki ɗayan su. To amma a duk lokacin da wani ya zo zai koya, me suke ce mishi? Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Ba su koyar da wani mutum ɗaya ahadun a gidan duniya wanda ya zo yana son ya koyi sihirin, har sai sun ce mai da wannan halin cewa innama nahnu fitna, ka sani mu fitina ce, Allah ya turo matsayin fitina gare ku game da wannan lamarin, wannan mugun aikin na sihiri. Fala takfur, dan haka kada kai daga kafirta. Me kafirci a cikin wannan koyon sihirin kenan? Me kafirci a cikin wannan lafazin ibara shine yin sihirin karan kanshi, hakka yadda ka aikata. Kaga babu wata hanya da aka bayyanar cewa a yi sihirin ko a koyi shi ya halasta ya inganta. Fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. A wannan halin ne sai su koya daga waɗannan mala'ikun guda biyu, a wato Haruta da Marut, ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, abinda suke iya samun damar rabawa tsakanin mata da mijinta, mai gida da matar shi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Wanda wannan shine mai attiwala kenan ba, min anwa'is sir kenan, sai da ake amfani da shi kana zaune tare da matarka cikin aminci, sai a je a muku sihiri, sai a raba ku gabaki ɗaya. Daga an fara samun sa'in sa, daga nan fa sai aure mutu gabaki ɗaya, mutuwa kuma ta abadal abidina. So haka suke koya daga waɗannan mala'ikun. Sai Allah ya ci gaba da cewa fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Suna koyon nau'uka na sihiri kala kala, a raba wannan da kasuwancin shi, wannan da iyalin shi, wannan da matar shi, wannan da mutanen shi, wannan a haukata shi, wannan a sanya mishi kaza, wannan kaza kaza da kaza, nau'uka na sihiri. Sai Allah ya ce kowa ya kwantar da hankalin shi, su je su yi sihiri, su je su kulla abin da za su kulla, su kaidi da za su yi gabaki ɗaya. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah. Wallahi ba za su iya cutar da kowanne mutum ahadun ɗaya ba a gidan duniya da wannan sihirin sai face da izinin Allah. Wannan shine izini na kaddara wadda Allah ya riga da ya kasantar da ita a cikin bayi. Idan Allah ya kaddarta a cikin da zaka yi a gidan duniya sai an ma sihiri zai faru daga wurin mutum kaza da kaza, wani ko wance wance, wannan fa wallahi sai ya faru, ba wanda ke iya tunkuɗe wannan. So amma wannan jarabawa ce daga wurin Allah zuwa gare ka. Me ake buƙata a lokacin da aka maka? Je ka samu malaman sunna, makaranta alqur'ani, masana sunnar Annabi Muhammad, waɗanda ke ka aqida ta ahli sunnati wal jama'a ala manhaj salafil umma, ka nema daga wurin su, su yi consulting ɗinka, sannan su baka matakai. Idan suka dubi da arab inda ake samu symptoms ɗin, idan sihiri ya bayyana gare ka, kai ba sihiri ba, hatta da masul jin, shafa aljanu, wannan fa ka je wurin Ahlus sunna su maka bayani, su ji daga wurinka, sai su ɗora ka bisa ga shawarwari da idan ka bi tabbas sai ka samu sauƙi da izinin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka sa mun fahimta. So wannan shine bayanin wannan ayar. Sai Allah Maɗaukakin sarki ci gaba da cewa fa yata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum, sai su dinga koyon abunda ke cutar da su bai amfanin su. Sihiri ba zai amfane ka ba, bal sai dai cutar da kai fi duniya wal akhirah, saboda zaka rasa imaninka, zaka rasa imaninka.
Mafi tsadar abu a cikin rayuwarka shine imani. Duk abin da ka tara a gidan duniya ka samu ga baki ɗin shi, wa jami'a ma hassaltahu wa jama'atahu haqqan yaqinan ba'da mautika yadhhabu. Duk abin da ka tara ka samu na matsayi, na dukiya, na kuɗaɗe, wallahi bayan mutuwarka zai tafi ga baki ɗaya, rabewa za a yi tsakanin magada. Amma idan ka rasa imani fa, faqad khasirta khusranan mubina, kayi hasara mai girma ka ta fariya a cikin rayuwarka. Ya Allah, ka kare mu da irin wannan hasara. Sai Allah ya ce wala qad alimu, tabbas sun san da cewa duk laman ishtarahu, duk wanda ya sayi wannan sihirin, ya je aka koya mushi, ya je ya koyo shi, malahu fil akhirati min khalaq, wallahi bai da wani kaso a ranar lahira, babu shi, babu gidan aljanna, in ji Allah madaukakin sarki. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Kuma tur da abun da suka siyo makawunan su, wannan musibar ta sihiri, su je su sa a yi ma wani ko su karin kansu su yi ma wani, tur da wannan aikin da suka yi, sun ja ma kansu aibu gobe kiyama, sun ja ma kansu hasara, sun rabu da imani, in ji Allah maɗaukin sarki. Ina ma da ake sun sani, ba sani ba. Ya Allah, ka muna kariya. So wannan babu ko shakka shine game da wannan ayar da malam ya kawo muna a farko farkon wannan babin. Wa qawlihi, da kuma faɗin Allah madaukakin sarki, yu'minuna bil jibti wat tagut, suna imani da aljibti wat tagut, da kuma tagutu. Qala Umar, Umar dan Khattab, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda, ya ce aljibtu as-sihr, shine sihiri, suna imani da sihiri, wa tagutu, da kuma tagutu shine mai ash-shaytan la'anatullahi alaihi. Suna imani da su, suna jin tsoron su ko da yaushe. Wanda ƴan uwa musulmi, matsala ta fahimtar sihiri da masihirta da matsabbata da ƴan duba da masu duban taurari da duk waɗanda ke da alaƙa da su da bokaye, tana da alaƙa da fahimtar aljanu karan kansu. Saboda idan baka fahimci aljanu ba, to tabbas za a iya wawantan ma da hankali ta fuskar fahimtar abin da ake nufi da sihiri, ta fuskar fahimtar abin da ake nufi da tsibbu, ta fuskar abin da ake nufi da fahimtar abin da ake nufi da bokanci. Yana da kyau ka san su. Me yasa? Saboda sanin duniyar aljanu da rayuwarsu yana daga cikin aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, yana daga cikin kaso na tauhidi da zaka tsaya ka bauta ma Allah da shi a gidan duniya. Me yasa? Waɗannan aljanun suna tare da mu, da mu suke rayuwa. In fact, ba wani bambanci tsakaninmu da su illa ta halitta. Ba ma ganin su, su kuma suna ganin mu. Bambancin mu wannan ne kadai, halittar su da tamu ta sha bamban. Amma duk abin da ɗan adam ke yi, bil adam ke yi a gidan duniya, aljanu yana irin shi karan kanshi. Akwai musulmai a cikin su kamar yadda akwai a cikin mu, akwai kafirai a cikin su kamar yadda akwai a cikin mu, akwai na kirki a cikin su kamar yadda akwai a cikin mu. Kai, in fact, dukkanin abun da muke suna yi gabaki ɗaya. Allah ya bayyana mana wannan a cikin Alqur'ani fil adid min ayatul qur'aniyya, ayoyin Alqur'ani da dama, hadisan Annabi Muhammad sun bayyana. Wanda ka ɗauki wani sirri na Allah maɗaukin sarki a cikin wannan da zai ƙara bayyana maka cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta a gidan duniya, ba a bauta ma kowa sai shi. Saboda fahimtar duniyar aljanu wallahi ba ta taɓa yiwuwa sai ta fuskar wahayi. Allah ɗai ke iya ba da labarin rayuwarsu ko shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu ɗauki misali a cikin wannan, ya inganta hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake hana mu yin tsarki da kashi na dabbobi, domin kashin dabbobinmu wannan ya kasance abincin dabbobin aljanu ne, in ji manzon Allah. Sannan ya hana mu da mu yi tsarki da ƙashi wannan da muke ci na nama na dabbobinmu. Me yasa? Domin ƙashi na naman dabbobinmu matsayin abincin aljanu ne, in ji manzon Allah. Daga lokacin da ka ci, ka gwaigwaye ƙashi wannan, ka ci nama kayar, aljani da ya zo ɗauki wannan ƙashin zai koma nama ya ci shi wannan, in ji Annabi Muhammad. Wani technology ne, wani scientific discovery ne a gidan duniya ke iya bayyana maka wannan? Wallahi sai Alqur'ani, sai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan amanna bi zalika, mun yi imani da wannan. Annabi Muhammad sallallahu ya bayyana mana ya ake aljanu mustariqus sam', masu sata sauraron maganar mala'iku, suke hawa ɗaya kan ɗaya, ɗaya kan ɗaya, har su je zuwa ga sama'ud duniya, Su saurari abin da mala'iku ke tattaunawa. Annabi ya ba mu labarin wannan. Duk duniya babu wanda ya taba iya bayyana wannan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bayan Allah madaukakin sarki. Wa anna kunna naq'idu minha maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al'an yajid lahu shihaban rasada. A da can farko sun kasance aljanu, wannan yakan hau kan dan uwan shi, wannan ya hau kan dan uwan shi, wannan ya hau kan dan uwan shi, su je sama saurari abin da ke faruwa, kaddarar da Allah ya kaddarta, hukuncin da Allah ya hukunta a gidan duniya. Wannan da ya ji zai fasin din shi ga wanda ke kasa gare shi. Annabi ya ce rubbama adrakahu Shihab, ba mamaki gaba naka nan wani tauraro da Allah yake harbowa, yake jefowa yula, sai ta same su gabanin ya jefa wannan kalmar, sai ya zo ya kawo ta a kunnen ɗin sihiri, boka matsubbaci. Idan ya gaya mai wannan gaske kwara ɗaya, shi kuma bokan wannan masarcin sai ya ƙara ƙarya 100 a cikin wannan, inji manzon Allah. Shi yasa ake samu idan ta je wurin wannan tsan sihirin, a yi sihiri ga kishiyarta, a yi mata kaza, ko abunta ya ɓace, motar shi ta ɓace, wannan fa gidan shi kaza waye da sauransu, sai ya gaya mai cewa ai wani ne ya ɗauke wannan abun hawan naka, ko kuma yana aure kaza. Sai a je kuma a duba, kuma gaskiya ne, wannan gaskiya ce da suka sauraro ta zo wannan fa. Amma kuma sai ka ji mutane na kiran ai abun nan malam wani, jifa sunan da ake ba su, ya gaya muna abu kaza kuma ya faru. Eh, wannan gaskiya ce da ya je shi wancan shedanin aljanin ya kawo wurin wannan la'alannin tsinanniyar albarka, har ya zo ya faɗi mutane. Wata rana kuma boka ya ce abu kaza ya faru wuri kaza aka ɗauke, kuma ƙarya ne, saboda cikin waɗancan ƙararrakin guda 100 ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mu yi ƙoƙari mu samu ilimi game da alamul jinn, duniya ta aljanu, wanda Dr. Umar Al-Ashqar hafizahullahu ta'ala ya wallafa littafi da ake kira Alamul Jinn wal Mala'ikatul Abrar. Sa'annan akwai littafi na Wahid ibn Abdussalam Bali hafizahullahu ta'ala da ake kira Wiqayatul Insan min al-Jinn wash Shaitan. Sa'annan ba shi kadai ba, akwai littafai da dama da malamai suka rubuta suka ware suna bayani game da duniya ta aljanu da kuma lamurra na sirri. Misali, idan ka ɗauki As-Sarimul Battar tasaddi lissaharatul Ashrar, littafin Wahid, shi ma ya wace matsala da ke da alaka da sihiri, hukuncin shi a musulunci, hukuncin koyon shi, sa'annan da nau'ukan sihiri, ya ake gane nau'uka na sihiri, ya ake gane idan an ma mutum sihiri kaza wani irin nau'i ne, sannan ya ake magance shi bi idnillah ta hanyar amfani da Alqur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zikira da ke ciki da addu'o'i ga baki ɗayansu. So wannan duka na da alaka da shi ga baki ɗaya. Lokaci yayi? Yana kusa ko? Jayyid. So wannan kenan. Wa qala Jabir, Jabir ya ce at-tawagit kuhanun kana yanzulu alaihim ash-shaytan. Bagut, tawagit bokaye ne da kana yanzulu alaihim ash-shaytan, shaytan ya kasance yana sauka a kansu, fi kulli hayyin wahidin, kuma a cikin kowace kabila zaka tarar da akwai boka kwara ɗaya. Wanda wannan magana ta Jabir dan Abdullahi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana da asali a cikin Alqur'ani. A suratul Shu'ara Allah ce: hal unabbi'ukum ala man tanazzala alaihim ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam wa aktharuhumul kadhibun wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun. Shin kuna so mu baku labarin gawaye shaydanu ke sauka? Allah ya ce tanazzalu ala kulli affakin athim, suna sauka ne akan dukkanin wani mai kira ƙarya, maƙaryaci, mai zunubi. Shine wa boka, shaidanin mutum kenan a doron ƙasa, waɗanda suke jefa musu sauraro wannan fa mafi yawancin su maƙaryata ne, in ji Allah. Don haka boka maƙaryaci ne, in ji Allah. Kadzabahu Allah, Allah ya ƙaryatar da shi, manzon Allah ya ƙaryatar da shi, mumine ma sun ce ƙarya ne boka ga baki ɗayan shi. Wannan shine abin da ake so ka da shi. Sai Jabir ya ce a cikin kowace kabila wahidun, akwai boka ɗaya. Me yasa? Saboda a lokacin jahiliya sun kasance suna samun bokaye a cikin kowace kabila, gare su ne ya tahakamun, suke kai hukunci, ya takhasamun, da an samu wani kes ya barke tsakanin mutane guda biyu, idan ana so a gano gaskiya to za a je zuwa ga bokaye, su je su yi tsatsubar su, a buga ƙasa wannan fa, a yi zanen murabba'i, wannan mai tumkara kaza, mai tumkara kaza, a yi wani jumme da sauransu, sai a bayyana wannan shine makarici.
Wannan shine mi suspect a cikin wannan, a'a, wannan shine found guilty, shi ya aikata laifi kaza. Sun kasance suna wannan a wancan lokacin, duka wannan abun na faruwa ga baki ɗaya. So haka suke samun wannan damar. Jabir bin Abdullah ya yi bayanin wannan, wanda wa an Abi Hurairah radiyallahu an, daga Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, haƙiƙa manzon Allah ya ce, ijtanibu sab'al mubiqati, ku nisanci zunubai guda bakwai masu halakarwa, in ji manzon Allah. Ijtanibu, wanda Sheikh Salih Fawzan ya ce manzon Allah bai yi amfani da lafazi na ba utruku wannan, ya amfani da kalmar mi ijtanibu, ku nisanta, saboda ba a masu ka kusanci wannan hanyar gabaki ɗayanta. Ku nisanci waɗannan zunuban guda bakwai masu halakarsuwa. Qalu, suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, wa ma hunna, me su? Gaya mana su mu ji su, dan mu yi aiki da su, dan mu bi su, a'a, dan mu nisance su, kada mu aikata su gabaki ɗaya, kada ma mu kusanci inda suke gabaki ɗaya. Qal, sai manzon Allah ce, ashirku billahi, shirka da Allah. A'zamu dhanbin usiya Allah bihi fil ard, zunubi mafi girma da aka saba ma Allah da shi a doron ƙasa. Azlamu zulm, zalunci mafi girma da aka yi ga Allah Maɗaukakin sarki, mafi haɗari a doron ƙasa, shirka da Allah. Wasihir, da kuma sihiri. Ka duba, annabi ya yi atafin sihiri bayan shirk, ya zanto ataful am ne adal khas. Ai sihiri kadan kan shirka ne, amma sai aka fara bayyanar da mafi girma daga cikinsu, sai aka biyo da wannan don a bayyana maka cewa shi karan kanshi sihirin shirka ce mafi girma daga cikin shirkoki gabaki ɗinsu. Laifi ne mafi girma, magic da zaka je kai wannan fa, whether it is black or white, kowace irin kala ce ma gabaki ɗaya, da kowane yare aka je aka yi shi. So annabi Muhammad ya bayyana daga cikin ababen da ke halakarwa na biyu shine mai as-sihr, wanda ƴan uwa musulmi mu lura, wato lamari na harkar sihiri, fahimtar shiga al'umma da masu yin shi ya sha bamban da yadda ake wawantar da hankulan mutane game da shi, inda ya zamto wasu na tamanin cewa ai ba a amfani da shedanun aljanu gabaki ɗaya wurin yin sihiri. A'a, inna ma suna amfani da mi alkawakib ne, taurari. Cewa duk wani ɗan adam a doron ƙasa akwai tauraruwar da yake da alaƙa da ita. Ina fatar muna fahimtar wannan. Kowane ɗan adam a doron ƙasa akwai tauraruwar da yake da alaƙa da ita, sannan kowace tauraruwa akwai camfin da aka camfa gare ta, daidai da halewa da ɗabi'a ta ɗan adam a doron ƙasa, kowa a gidan duniya. So ga nan ne idan har za a yi ma mutum sihiri ake amfani da waɗannan taurarin, ba wai da aljanu ba. Wanda in fact makircin da ke ƙarƙashin wannan shine, ai ya inganta a sunanin manzon Allah, ko a lokacin jahiliya da ake samun, ba nan kaɗai ba, har wayo a gidan duniya, gumaka da ake yi ana sassaƙawa ana bautar su, sai a ce ana jin suna amsa zantukan waɗanda ke zuwa su zo su kawo ƙurbani a wurinsu. Gunki ne wannan aka aji, a zo ana bautar shi. Shanuwa ce wannan fa, amma sai a ji sauti tana magana idan an zo a roƙi, ki taimake mu, ki ba mu haifuwa, muna cikin fari, ki ba mu ruwa, muna cikin tsanani, kasuwanci ya abun nan, a taimaka muna, a cece mu aikata. Sai su ji me sauti daga wannan shanuwar cewa an karɓi bukatocinku, ko sauti daga bayan wannan gunkin an karɓi bukatocinku, ko kuma sauti daga cikin wannan kabarin cewa bukatocinku an karɓa ga baki ɗaya. Kaga ba mamaki zamto ai shedanun aljanu ne ke shiga a cikin su a wannan halin, suke ba su waɗannan responses ɗin da ake samu daga wurin su. Kamar haka ne su ma ai shedanu suna shiga mai a kan waɗannan taurarin, sai ya zamto ana samun wannan camfe-camfe a tsakankanin su, sai a ce an camfi tauraruwa kaza, tauraruwar wannan ta kasance tauraruwa ce da ke da alaƙa da ruwa, don haka shi halewar shi a gidan duniya ta ruwa ce, ɗabi'ar shi ta ruwa ce, don haka idan za a mai sihiri za a yi amfani da mai sihiri ne na ruwa a wannan halin, wani fa na zafi, wani fa na ƙasa, ga sunan sihirun nari, sihirul ma'i, sihirul kaza da kaza. Wannan fa wanda zaka tarar da duk waɗannan bayyane a cikin irin su sihiru Haruta wa Marut, da irin su Manba'i Usul Hikma, da irin su wato Shamsul Ma'arif al-Kubra, da irin su littattafai ga sunan da dama da aka rubuta kan sihiri wannan fa.
Ana bayyana maka su, ga sunan sihiri da ake murabba'i, wanda za a yi shi wannan fa mai square, a yi kaza, a yi kaza, duka dai mai dan batar da bayan Allah a doron ƙasa. Haka suke amfani da wannan, wanda in fact magana ta gaskiya a cikin wannan, shaidanu ne suke shiga a cikin wannan, da taurarin karin kasu da ake amfani, tauraruwa wance kaza, tauraruwa kaza, tauraruwa kaza, duka gabaki ɗayan su. Ya Allah ka shigar da mu. So annabi ya bayyana sihiri daga cikin wannan, cikin ɗaya daga cikin abubuwa bakwai masu halakarwa. Yace wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq, da kuma kisan rayuwar da Allah ya haramta a kashe ta sai face da gaskiya, sai face da haƙƙi, sai face da cancanta. Wa akalin riba, da kuma cin riba. Wa akal mali yatim, da kuma cin dukiyar maraya. Wa tawalli yawm zahaf, da bayar da baya a lokacin yaƙi. Duka waɗannan na daga cikin ababen da wato suke a halakar da bawa a cikin rayuwarsa. Waɗannan suna daga cikinsu. At-tawalli yawm zahaf, mutum ya gudo a lokacin da an shiga cikin ma'araka, za a je a gabza yaƙi wurin taimakon addinin Allah, sai ya tsero saboda raki wannan fa. So wannan babu ko shakka na daga ciki. Wa qadhfil muhsanatil ghafilatil mu'minat, da kuma yin qazafi ga mata katangaggu, al-ghafilati, waɗanda ya kasance sun rafkana game da ayyukan mutane, ba su ma damu da su ba, almuminati, waɗanda ke imani da Allah. Wanda wannan bai takaitu kadai akan matan ba, hatta da maza. Kawai baiwa Allah ba ruwanta da kowa, muhajjaba munaqqaba, cikin hijabinta, cikin niqabi, ba ta san komai ba illa mai karatun addini, mutunta bayan Allah. A ai wannan mazinaciya ce, a ɗan lesbian ce, ba ruwanka dan uwa musulmi. Allah bai turo ka ba ka dinga bibiya ayyukan mutane. Fadhkur dhunubaka wa baki ya mudhnibu, kai duba da zunubanka mana, kai kuka akan su. Ai bilon kake tare da shi a cikin rayuwarka, balantana ka dinga dora idanu kan laifukan mutane. Shi Allah baya son wannan. Wannan na daga cikin abubuwan da ke halakar da mutane. Ka ji da rayuwarka wannan fa, ka daina shiga cikin alfarma ta mutane. Shi wannan Bukhari ya rawaito shi, wanda babu ko shakka wannan ya bayyana wato hukuncin sihiri a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa sihiri babu ko shakka bai inganta ba, sihiri babu ko shakka kafirci ne, wanda maluma da dama sun bayyana wannan a cikin zantukansu da kuma cikin littafansu, tun daga malaman tafsiri, malamai na hadisi, maluma na tauhidi da aqida ga baki su. Mu nisanci sihiri yan uwa musulmi, babu amfani, babu alkhairi, babu albarka a cikin shi. Koyon shi kafirci ne, yin shi kafirci ne, yi ma wani kasa a mashi wannan kafirci ne gabaki ɗaya. La khaira fi sihr wala khaira fi saharati was sahirin, babu alkhairi a cikin su gabaki ɗaya. Dan haka mu ji tsoron Allah. Ya Allah ka shigar da mu, ka sa albarka cikin rayuwar mu, ka gafarta mana kurakuran mu, ka kare mu daga sharrin masirta da matsabbata da in duba ya rabbal alamin. Insha Allah ta'ala yani nukum dhalika fil usbu'il muqbil, za mu cika wannan a satin da muke tunkara. Allah ka sa mana cikin masu ganin shi. Allah ka gafarta mana kurakuran mu. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Ya Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah. Ya Allah ka san kuncin da yake damu mu a cikin zukatan mu, Allah ka yaye muna. Ya Allah ka san musibbin da muke tunkara a cikin rayuwar mu, Allah ka ɗauke muna. Ya Allah ka san bukatocin mu, Allah ka biya muna. Ya Allah ka san bukatocin mu, Allah ka biya muna. Allah ka ƙara mana ƙarfin imani a cikin zukatan mu. Ya Allah ka ƙara mana ƙarfin imani a cikin zukatanmu. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya Allah ka shigar da zuriya tafarki madaidaici. Iyayenmu Allah ka saka musu da alkhairi, ka ji kansu, ka musu rahama. Ya Allah ka kai wannan a cikin mizanin ayyukansu a gobe kiyama. Ya Allah dukkanin mu'mini da ba su gidan duniya, Allah ka ji kansu, ka gafarta musu. Mu da muke raye, Allah ka azurta mu da mutuwar shahada fi sabilika wa ala sabilika ya rabbal alamin. Ya Allah karɓi dukkanin ayyukan mu, ka sa ikhlasi a cikin su. Ya Allah duk masu kula da wannan karatun, Allah ka saka musu da alkhairi. Duk inda yake kaiwa, Allah ka ba mu ikon kyakkyawan fahimta a cikin shi ya rabbal alamin. Masu kula da wannan masallacin, hidindimun shi, Allah ka saka masa da alkhairi. Malamin mu da ke karatu a cikin shi ma, Allah ka saka mashi da alkhairi. Allah ƙara mashi jagoranci a cikin rayuwa. Allah ka sa mu yi tarayya a cikin lada ga baki ɗayan mu a gobe kiyama ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.